Assalamu alaikum. Duniya mai ɗauka tana ajewa, duniya mai juyi juyi. Wani yana son farau-farau, wani yana son kunun tsamiya, wani yana son kunun zaƙi. Idan ya zamanto rashin lafiya kika yi, kika rame, kika ƙanƙanjame, kina so ki murmure ki yi ƙiba, za ki yi wannan haɗin. Idan wani abu ne ya faru da ke na rashin lafiya, amma kuma bacin kin warke, kin dawo kin ƙara tsamurewa, kin warke ras, amma kuma sai jikinki ya tattakure, za ki yi wannan haɗin. A'a, lafiyar ki ƙalau garas, ba rashin lafiyar da kika yi, amma kina son ki ɗan murmure, nan ya ɗan tashi, baya ya ɗan tashi, jikinki ma ya ƙiba, za ki yi wannan haɗin. Wasu bayan Allah ƙiba ta yi yawa, so suke su rage, wasu kuma so suke su ƙara ƙiba. Haka duniya take, kuma haka za ta yi ta tafiya. To duk wanda yake da wannan matsalar ta rashin ƙiba, rashin murmurewa, cikowa, fuska ta shigo, ba jiki ya ɗan murmure, ba wai ai ƙiban nan ba ta a'a, a murmure dai. To za ku yi wannan haɗin, abu biyun nan kawai za ku ɗauka, ga su nan ko ina ana siyarwa, sai ku yi amfani da su. Kafin nan ina bayani, ina ƙara jaddada muku, dan Allah, dan Allah, dan Allah, duk wanda ya san akwai mai sikila kuma yana buƙatar magani, ka sanar da shi wannan bidiyon, ya tuntuɓi Akarami. Sikila in dai sikila ce wadda aka haifi ɗan adam da ita, ba ma cika baki, la fakaran, ba alfahari muke ba. A tuntuɓe mu, za a samu maganin ta yadda ba za a taɓa ƙara maka jini ba, an gama, an daina ƙara maka ruwa in Allah da kwankwatsa da ciwon ƙafafuwa, ai ta daddanna wa mutum ƙafafuwa da baya da hannuwa su ta ciwo suna zafi. In kai amfani da wannan maganin na wata ɗaya, in Allah da ka wuce gurin. Da mun samo abin ya zama to 'yan shekara 6 ƙasa, yanzu har 'yan shekara 25 har 30 mun yi bincike an samu wannan maganin, za ku tuntuɓe mu. Wannan maganin ƙiba da za mu bayar ba nan mace ba namiji, namiji za ka yi, mace ma za ki yi. Abu biyu su ne za ku samu, kuma ku yi su yadda muka faɗa, kar ku canza, kar kuma ku wani ya kira ni ya ce zan iya yin kaza. A'a, idan aka bada magani, abin da aka ce a yi haka za a yi. Dankalin turawa shi za a samu a ɓare shi ko wato a feffere shi, ko kuma a dafa shi a haka da ɓawon. In an dafa shi haka da ɓawon, sai a ɓare ɓawon. In kuma kin feffere shi kin dafa shi haka ma duk yayi. Idan kika dafa shi, za ki dafa guda biyu in manya ne, yadda idan kika yi amfani da shi yadda za mu faɗa, za ki iya shanye shi gaba ɗaya, ba a so a rage. Idan kuma babba ne sosai, guda ɗaya ma ya ishe ki. In kuma in ƙanana ne, guda uku za ki sa, ki dafa su dafa lubus, sai ki ɓare kayan ki, sai ki ajiye a gefe. To ga nau'o'in abubuwa guda uku wanda za a haɗa da shi. Na farko, za a iya dama shi kamar yadda ake dama fura. So ake a dama, ba wai ci ake ana shan madara ba, a'a, dama shi za a yi da madara ta ruwa kowace iri, ko nono mara tsami, ko yogurt mai kauri. Waɗannan abubuwa guda uku, ko nono ko yogurt ko madara, sai a dama wannan dankalin turawa kamar yadda ake dama fura. Idan an dama shi, sai a shanye shi. Za ki fara sha da safe kafin ki ci komai. Shi za ka fara sha da safe kafin ka ci komai. Suka ce in Allah da kai tsawon kwana 30, wata ɗaya, in Allah da kumatun nan sai an ga yadda za su yi uku uku, yadda duk sauran jiki zai ɗauka. Allah ya ba da ikon gwadawa.